Addu'ar bayin Allah ta fara karɓuwa daga Datti As-Salafi. Kamar yadda jaridar Premium Times ta wallafa labarin, mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Babagana Monguno, ya zargi shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Abba Kyari da yi wa harkokin tsaro katsalandan da saka baki akan abubuwan da ba shi da iko a kai. A dalilin haka Babagana Monguno ya aika wa manyan hafsoshin Najeriya da ke shugabantar rundunonin soji da 'yan sanda da DSS da ministan harkokin cikin gida da ministan harkokin waje, ministan 'yan sanda da ministan tsaro wasiƙar gargaɗi cewa kada su sake karɓar wani umarni daga Abba Kyari daga yau. Ga takardun da ya tura nan ku gani. A wasiƙar da Premium Times ta gano, Monguno ya ce a lokuta da dama Abba Kyari ne yake yin gaban kansa wajen baiwa manyan hafsoshin rundunar sojojin umarnin ba tare da shugaban ƙasa Buhari ya sani ba, kuma hakan yana kawo wa harkokin tsaro cikas matuƙa. Shugaban ma'aikatar fadan shugaban ƙasa baya cikin jerin masu iya zartar da wata doka a ƙasar nan, sannan bai yi rantsuwa domin kare ƙasar Najeriya ba, saboda haka babu dalilin da zai sa ya dinga cusa baki a harkokin ƙasa, in ji Janar Monguno. A dalilin haka bai kamata ya dinga ganawa ta musamman da manyan hafsoshin Najeriya da shugabannin tsaron ƙasa da jakadun ƙasashen waje ba tare da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da ministoci da ya kamata suna tare a zaman ba, yin haka saɓawa dokar ƙasa ce. Ire-iren waɗannan zumuɗin da cusa kai a abin da ba huruminsa ba da nuna isa da ba da umarni ba tare da Buhari ya sani ba wanda Abba Kyari yake yi suna kawo mana cikas a ayyukan samar da tsaro a ƙasar Najeriya da kuma koma baya da ake samu wajen tabbatar da samun nasara a ayyukan da shugaba Buhari ya saka a gaba, in ji mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya. Matar shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari ta jima da fayyace komai akan abin da yake faruwa a fadar shugaban ƙasa Baba Buhari mai gaskiya, har ma ta taɓa faɗin cewa ba Buhari ke shugabanci ba. Na yi imani da Allah cewa shugaba Buhari ba zai taɓa ganin rayukan mutane na salwanta a banza ba haka, kuma ya sani a ce ya gagara ɗaukar mataki da ya dace. Akwai dai matsala na cin amana. ‘Yan uwa, ya dace mu ƙara dagewa da addu'a sosai domin dukkan alama ya nuna cewa addu'a ta fara tasiri tunda har aka fara wannan tone-tonen. Ya Allah, ka raba tsakanin shugaba Buhari da maciya amana da matsafa. Amin.